Kafci nishaɗantarwa zafafan gulma.
Dubai, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sabban sa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya da ganza zana ta sha kiyama. Littafin Dubai littafi na 9, littafin da gabata littafi na 8 mun dakata daidai inda wata rana muna zaune duk matan gidan sun fita yawon tazubar ɗinsu, daga ni sai Hajiya kawai dai muka ji an kwankwasa ƙofa. Kallo na Hajiya ta yi ta ce min je ki ga waye. Na miƙe daga ni sai wandon da kuma riga amlis. Na nufi ƙofa na buɗe ta kawai sai na ga wani babban mutum ya tsaya yana ƙara min kallo sama da ƙasa. Ni ma ina kallon sa, ni kan munin sa kawai nake kallo inda shi kuma yake min kallon sha'awa. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kira na Hajiya ta ce me kike kallo ne? Zo ki shige ɗaki ki kwanta dare yayi. Tabe baki ne a raina na ce Hajiya mai kwashe kwashe ko ina ma ta kwaso wannan hero ɗin, amma a fili ban ce komai ba sai shigewa da mai ɗaki. Ya haɗe wani yawo tare da takowa ya zauna ta kalle shi ta yi murmushi ta ce Alhaji Jafaru mai kala kala. Shafa saƙonsa ya shafa sankonsa ya ce yunwa nake ji ki bani abinci dala. Wannan abincin da na gani da alama ma zai yi citta sosai gashi da ɗuminsa wani ma bai taɓa ba in ce. Dariya ta ce daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Alhaji wannan fawa steering ce fa, ba kowanne zan bawa ba, ta musamman ce. Dariya ya ce wannan ƙaramar magana ce, ni dai burina a ce ni ne ma zan buɗe dal a leda, don ma gaskiya wanda baya ƙare budurwa bai more ma black market ba. Tashin hankali wata sabuwa. Ina shiga ɗakin na kwanta ban san ma meye ne ba, Sajiya suka tattauna ba, naji tana kwala min kira, na fito da sauri har ina tuntuɓe ta yi min murmushinta mai sanya gabana ma faɗuwa. Ta ce Habi, ki ɗauko mayafinki ki zo za ki raka Alhaji unguwa, na san ki ma da gaddama kamar borar matsumma. To ki natsu, Allah bai san gaddama shi Alhaji. Idanuwa na ne ya ciko da ƙwalla, tsoro ya kama ni, zuciyata ta fara hautsinewa. Wata tsawa da Hajiya ta daka min ne ita ta sanya ni bin Alhaji Jafaru sun sun har jikin motar sai ya shiga, ni ma na shiga ina matsar hawaye na. Murmushi ya ce Precious ki daina kuka, na ba Hajiyarki ₦500,000 kawai don mata bani ke na jiyar da ke daɗi, ke ma kuma zan baki masu nauyi, ke har ma gida zan baki kin ji? Ba tare da na fahimta ba na ɗaga masa kai ya ce yauwa ko ke fa. Zan motar ya fice daga harabar gidan ya nufi wani babban hotel a nan cikin garin Bauchi. Yana zuwa da ke ɗan gida ne a gurin suka bashi makullin ɗakin sa ya dawo, wacce ma na fito muka shiga. Haukana gida ne saboda tsoro ma bai bani damar karewa sunan gurin kallo ba. Ai kuwa na fito da ƙyar ciki na na murɗawa saboda tsoro muka shiga ciki. Ya buɗe ɗakin ya shigar da mu ya mayar da ƙofar ya kulle ya ce na zauna a kujerar. Ni dai a ɗofani na zauna, ya buɗe wata ƙofa ya shigo bayan kamar wucewar mintuna 10 sai na ji ya buɗe ƙofar ya fito. Na daga kaina na kalle shi, me zan gani? Ƙatuwa toɗe daga shi sai gajeren wando tumbinsa kamar ma zai haihu. Ya nufo ni, na zabura na miƙe tare da fara ƙara. Murmushi yayi yana shafa saitin duk ɗinsa yana matsauni har ma ya ƙure ni ya haɗa ni da bango ya matse ni da ƙaton cikinsa ya ɗago kaina ya haɗe bakina da nashi. Saboda tsoro na rashin sabo ban san ma sanda na sulale na faɗi ƙasa sumammiya ba. Nan fa maimakon ma a ji daɗi sai aka bige da neman lafiyata. Ina farfaɗowa na gani a jikinta. Sai kuwa na zame na rushe da kuka, jikina yana rawa na ce wayyo adda don Allah kada ke min fyaɗe, adda mutuwa za ta yi idan ma ta ji labari. Dariya ya ce haba haba yarinya, ba karuwanci kika fito ba? Please. Ba karuwanci kika fito ba har kika yi masauki a gidan dala, saboda haka ma dole ki ba da kaya yarinya, ni ba za ki ja min asara ba. Magiya na shiga yi masa da ƙyar dai na samu ma ya ƙyale ni akan ma za mu kwana hakan, amma da asuba ma dole na bashi, ni dai kan ban ce masa ƙala ba. Cikin hikima ta Ubangiji da asubar sai na tashi da period. Ƙwarai ransa ya ɓaci har da ma dalla min mari, wai dama na san zai zo shi yasa ma na ce sai da asuba. Tuɓewa ya ci yana mulmula ƴar nuƙaƙƙiyar duk ɗinsa yana wani lumshe ido tare da finciko ne ya ce sai na sha masa yayi release. Ni kuma na ƙi, jikina sai rawa yake saboda tashin hankali, ban taɓa ganin namiji a tuɓe ba sai a wannan rana. Ganin duk ta inda ma zai samu kaina ya kasa, sai ya tashi ya sa kayansa yana ta faɗa ya ɗauke ni mai da ni gidan Hajiya Dala.
Ban taɓa ba wa Hajiya Dala haushi irin na ranar ba. Faɗa kamar ta rufe ni da duka haka take. Tun daga wannan ranar na daina samun wata kulawa a hannun Hajiya. Cikin ikon Allah ban gama wannan period ɗin ba aka gama yi mana komai na tafiya ƙasar Saudiya. Ni dai kowa yana murna amma ban da ni, saboda ko maganar aka yi min ma ban san sanda hawa yake fitowa daga cikin idanuwana ba. Haka nan muka shirya aka kai mu cikin garin Abuja muka yi fingarin. A daren jirgin mu ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki, inda ni dai na ce ta zama ƙasar shagalallu. Tun daga iyafun na fara ganin wasu baƙin al'adu. Haka Hajiya ta dube mu, ta ɗebe mu zuwa wata unguwa suna ce mata Hausawi. Muna shiga ciki na fara cewa saboda komai juya min yake, zuciyata na baro ta a cikin garin Gombe gurin addana. Wani ɓangare kuma ina jin tsanar Baffa saboda wannan hanyar lalacewar da ya ɗora ni akai. Ina ganin kowa da muka zo da shi, Hajiya ta sa su suka yi wanka, suka takare da kwalliya, suka yi yadda ya kamata. Maza na ga suna ta shigowa suna ɗaukar su suna tafiya da su, duk wanda ma ya zo sai ya nuna interest ɗinsa a kaina, amma sai Hajiya ta yi masa magana da Larabci da bana ji ko sannu ma a cikinsa. Sai na ga sun tafi, haka aka watse aka bar ni daga ni sai Hajiya sai wata yarinya wacce ma da kaɗan ma ta fi ni mai suna Mansura. Kwanan mu 5 Hajiya ta sa ana koya mana ƴan ƙananuwan kalmomi da za mu ke amfani da su, sannan aka zo aka ɗauke mu kowace aka kai ta gidan aikinta. Mansura ta yi sa'a aka kai ta gidan wata Balarabiya da mijinta da ɗanta ɗaya. Ni kuwa da ke na zo a rashin sa'a sai aka kai ni gidan maza. Eh, gidan maza mana, dattijuwa ce matar gidan. Ba ta ma da isasshiyar lafiya, sai yaranta maza uku, Muhammad mai shekaru 31, sai Abdullah mai shekaru 29, sai Muhib mai shekaru 27, kuma dukkaninsu suna gidan. Haka nan aka bani ɗaki, komai na alatun rayuwa akwai a cikin wannan ɗaki, sannan aka lissafa min ayyukana. Ban wani girgiza da ayyukan ba, tun da dama ɗan talaka kuma ɗan Najeriya ai ya saba da wuya. Nan na kama aikina ka'in da na'in. Ni ce shara, ni ce mofin, ni ce komai na gidan, hatta kula da tsohuwar gidan ni ce nake. Abdallah da Muhim sarakan yawo ba sa cika zama. Shi kuma Muhammad kullum muna tare a gida, abubuwa da yawa idan na yi ba daidai ba shine yake gyara min yadda zan yi shi. Ina jin daɗin zamana da su, duk da ba wata mu'amala ce tsakankanin mu ba, amma baya kyarata kamar yadda Abdullah yake yi. Haka har na cinye wata guda abunka da canjin cima, na ƙara wata mahaukaciyar cika, na cicciko fatata ta muje ne wani sayyitaccen kyau, amma duk da taimakon Muhammad saboda shi ne ke jiƙa ni da kayan kwalliya. Akwai wata mata 'yar Nijar da na tarar a gidan, tana zaune ne da mijinta, mijinta direba ne, ita kuma wanki take yi da wasu ayyukan a cikin gidan. Wata rana, ranar Lahadi, ta same ni a kicin ina haɗa musu gawa. Muhammad yana tsaye, a'a ban gane ba fa, gawa ne ko gawa ne, oho. Muhammad yana tsaye a kaina, yana tsaye a kaina, yana ƙare min kallo. Ban yi aune ba sai jin hannunsa ne a tsakiyar kaina. Na ɗago da sauri kawai sai na ji ya sa hannuwansa ya sakalo waist ɗina, ya haɗa ni da jikinsa yana sauke wani numfashin. Ƙwacewa ne da sauri da ke yana jin turanci. Na ce masa me hakan? Cikin kiɗima ne magana, shi ma a kiɗime ya matso kusa da ni ya sa hannuwansa ya riƙo ni ya ce babu komai, ki tsaya ki ji wani abu zan koya miki. Shigowar Ladi ya sa shi saurin janyewa ya ce ki kawo min ɗakina. Tsayawa ta yi tana kallo na, ashe ma duk ta ga abin da ya faru. Ta matso ta dafa kaina ta yi murmushi ta ce kaɗan ma kika so magani cikin halayyar yaran gidan nan, dan ma Allah bai haɗa jininki da Abdallah ba, da tuni ma ya ƙaddamar miki, idan ma kin yi kuma sai su azabtar da ke duk wani nau'in azaba sun iya. Habi, wannan shine dalilin da yake korar duk wata yar aiki da za a kawo gidan nan, hatta tsohuwa ba su ƙyale ba, kuma yadda ke za su yi kamar ƙwallo kankanin su, wannan ya buga wancan ma ya buga, babu wanda kuma zai saurara miki. Tsoro ne ya kama ni, jikina ya soma rawa. Ta murmushi ta ce a ƙasar nan gida ɗaiɗai ne za ki je baki tarar da wannan matsalar ba, gara ma nan maza ne za su neme ki, wani gidan ma idan kin je matar gidan ce za ta rinka neman ki. Ni dai da ke ba ma abokiyar tambaya ba ce, ban ma tambaye ta kamar ya matar gidan ta neme ni ba, ina mace tana mace.
Haka ta rinƙa yi mini bayanin yadda zan kare kaina. Na yi mata godiya, ta yi min abin da za ta yi. Ta tafi, ashe ma yanzu wasan ya fara. Tun daga wannan rana abubuwa suka rinƙa lalacewa, kullum tarko Muhammad yake naɗa min, ni kuma ina zillewa. Ta kai ko ɗakin sa ma na daina zuwa na gyara mishi, sai na ga fitarsa a mota ne tukun nake iya shiga na masa aiki. Wata rana bana mantawa, ina sama ina leƙen waje, na ga shigowar motarsa, a tunanina shine, ashe ma ba shi ba ne, Muhib ne. Sakowa ne da sauri na shiga ɗakina, na ɗauki doguwar rigata na ɗora a saman ƙananuwan kayan jikina, kasancewar wandon jikina take kwata ne. Rolin nai na fito na nufi ɗakin nasa, na cire rigar na soma gyarawa, ina mitar ƙazantar su, komai su sai an yi musu, hatta ma takardunsu sun iya hargitsawa amma ba su iya gyarawa ba. Ashe yana kwana ya ji shigowa ta, bai shigo ba sai da na gama gyara ɗakin tsaf, na juya na shiga bathroom ɗin ina wankewa, na ji an taɓa ƙofar ɗakin. Na zabura na miƙe da sauri na yo waje. Yana tsaye jikin ƙofa da cup a hannunsa, babu ko riga a jikinsa sai boxers, gashin jikinsa luf-luf, ya yi mugun tsorata ni, jikinsa kamar ma na akuya, ko ina gashi ne a jikinsa. Ya murmushi tare da dannawa ƙofar tin ya fara takowa gabana, yana yi min wani kallo kamar ma na maita. Ni kuma ina ja da baya, bakina yana rawa. Haka muka rinka zagaye ɗakin da shi har ma ya gaji, ya cillar da cup ɗin hannunsa, ya tarwatse, ya kai min wata tafka da ta kusa ma sanya numfashi na ɗaukewa. Ya manna ni da kirjinsa yana wani sauƙi numfashi tare da kiran sunana da wata wahalalliyar murya. Ban iya amsa masa ba saboda tsoron da ya cika min cikina, yanda jikinsa yake mazari, kuma na ji wani abu a cikin wandonsa yana taɓa ni kaɗan kaɗan. Na janye da sauri, gabana na tsananta faɗuwa, na yi ƙasa alamar roƙo, na ce, "Don Allah kada ka keta min haddi, don Allah Muhammad." Sun koyawa shi ma ya ɗora hannuwansa a bakina ya ce, "Zan ninninka miki albashinki sau uku, daga 150,000 zai koma 500,000. Zan rinƙa fita da ke club club kina ganin rawa, sannan idan zan je Qatar zan tafi da ke. Ki bani dama mu yi sau ɗaya kullum, zaki ji daɗi." Girgiza kai na ce, "A'a, haram." Ban gama haɗe laɓɓana ba kawai na ji hannunsa saman ƙirjina yana damƙa da ƙarfi. Ya saki wata ihu yana faɗin, "Kalas Hadi, kalas." Ture hannun nasa ne, jikina na ɓari, na miƙe zan gudu, ya sakalo ƙafata na faɗi tim akan tiles. Ya miƙe da sauri ya bi ni, ya danne, ya haɗe bakina da nashi, ya zura harshensa cikin bakina sosai. Hakan ne ya bani damar gasawa harshensa cizo, ya sake ni da sauri tare da sake tafkar nono na. Yana wani irin abu, ya keta rigata, ya fito da breast ɗina, ya fara wasa da su. Yana jin wata ajiyar zuciya, ni kama ban da aikin yi babu. Kuka ce kawai ta zama aikina. Abin da nake ina ji ina gani ya raba ni da komai na jikina, ya ɗora bakin sa kan nono na, na ji wani azababben zafi ya ratsa jikina. Kuka nake, haƙorana suna rawa, ina keta gumi, shi kuma yana ƙara susucewa. Ni dai ban sake gane komai ba sai farkawa ne na ganni a ɗakin sharkaf da ruwa. Nono na sun yi min wani nauyi, dukkanin jikina ciwo yake. Na yunƙura na miƙe, tunanina kawai dai Muhammad ya raba ni da farin cikina. Kowace budurwa abin da take buƙata. Amma saɓanin hakan sai na ji bana jin wani ciwo a gurin. Duk da yanayin da nake ciki, sai da na yi tsallen murna na gode wa Ubangijina. Shiga ne na yi wanka a gurin, wanka ne na rinƙa ƙarewa gabana kallo na a lokacin. Wanka ne bayan na kammala na rinƙa ƙarewa gabana kallo a lokacin. Ina jin zafi kaɗan kaɗan a samansa amma ba sosai ba. Haka ne sallar la'asar. Tun daga wannan rana Muhammad ya kafa min ƙahon zuƙa, kullum sai ya san yadda yayi ya ga mun haɗu. Ni kuma ina dojewa hakan saboda na san faruwar abin da zai haifar min ba mai ido ba ne. Lokaci yana ja, zamana a gidan yana ƙara ƙuntata. Zamana a gidan ina ƙara ƙuntata sosai. Ta kai tsakankanin mazan gidan kowa tarab yake yi da ni. Kuma duk wanda na faɗa hannunsa ba na sha ta daɗi, har gara ma Muhammad shi zai bi ni a hankali, shi kuwa Abdullahi har duka na ma yake saboda izzarsa ta masifa. Yana son ya lalata ni, amma sai ya ce sai dai na cire kayana ni na zo na hau samansa na yi masa wasa, ni kuma ne ta kuka, shi kuma ya zage iya ƙunji ya jibge ni sirran shi. Lamari fa ya ƙara tsamari, ta kai ko abinci bana iya ci a cikin kwanciyar hankali. Duk lalacewa na lalace, na yi duhu, duk da jin daɗi da ake nuna min a gidan, ga kuɗi kowa yana so na fansar masa da daraja ta, ya bani maƙudan kuɗi, amma na ƙi. Ladi Na je ina kuka nake faɗa mata irin dukan da Abdallah da Muhimmi suke yi idan sun neme ni ban na ƙi yarda. Nan take ce min ai na gode wa Allah Muntas baya nan, da shi ne da tuni ma ko ta ƙarfi ya keta ni ya shige ni kuma ya kusa dawowa daga Qatar. Nan fa hankali na ya tashi ganin hakan, ta ce min za ta taimake ni na gudu amma sai na ba ta riyata 50, ita kaɗai na mallaka ciki da wajen Saudiya, saboda kuɗin aiki na faffa ake aikawa. Ita ɗin ma Muhammad ne ya bani ranar da ya kusa yi min fyaɗe, shi ne nake ta ajiyar ta. Ita na je na ɗauko na kai mata, ta ce to na je na ɗauki gold ɗina da suka yi mini kyautarsa da wayata da duk wani abu da yake mai muhimmanci ne a gare ni, amma ban da kayana. Na haɗa komai nawa na tsaya a saman bene, zan ga mai mota ya zo ya yi fakin sai na sauko na fita. Haka kuwa aka yi, kasancewa duk mazan gidan ba sa nan ban samu matsala ba. Na je na yi yadda ta ce. Gold ɗina na ɗauka na saka a wuyana, na saka zobbuna na su kaɗai na tsira da su a wata 7 ɗin nan. Sannan na hau na tsaya kamar yadda ta ce. Ranar ko abinci ma ban iya ci ba saboda zaƙuwa, ni kan ma har na fidda rai sai na ga wata baƙar mota ta zo ta tsaya. Ni kuwa saukowa da shara-shara a hannuwa kamar ma zan je zubar da ita. Sharan da na sauko da ita kamar zan je zubar da ita. Tsohuwar tana zaune a falo, na yi mata sannu na wucewa ta na fice na zuba sharar a mazubinta. Fita ne na kalli gabas, yamma, kudu, arewa, na yi wuf na faɗa mota tare da ɗaure fuskata da niƙab kamar yadda aka umarce ni. Sai da nan nutsu sannan na fahimci ashe ba ni kaɗai bace a motar, wata matashiyar budurwa ce fara, sai kallo na take, ni ma ina kallon ta. Har muka je inda zamu je, ya tsaya ya ce to ku fito kada ku ja min matsala. Kamo hannuwa na ta muka fita, tana riƙe da hannuna har muka shiga wani gida, dukkaninmu a tsorace muke. Muna shiga sai ga direban ya shigo shi ma. Wani Alhaji ne zaune a saman kujera, muka zauna a gaban sai ce mu cire niƙab ɗinmu. Wannan da muke tare ta cire, ya jima yana kallon ta yana lasar leɓe, ita kuma tana wata karairaya, sannan ya ce ni ma sai na cire nawa. A tsorace na cire, aikuwa daga shi har direban sai na ga sun zaburo sun zuba min ido, ne ƙasa da idona da yake kashe wa maza jiki. Sun jima suna kallo na suna koɗa kyawun halittata, wai a haka ma don ma cikin dogon riga nake mai kamar hijab. Alhaji ne ya ce haɓa yarinya, aikin auna arziki ma da kika tsallake matakin farko da sauran darajar ki, amma ba a nan ba lalle ma ki tsallake ba, za ku zauna a nan har sai an samu aiki. Turo baki wannan budurwa ta ce gaskiya Alhaji na gaji da yawon gidan aiki, su yi ta kwakulewa mutum, su ta kwakule mutum. Wannan gidan da na baro ma mai gidan har ciki fa yi min fa, ga rashin mutunci, ni kawai dai ka yanka min lasisi na shiga na fantsama duniya na ga me take cewa. Dariya Alhaji ya ce kin nema wa kanki mafita, yanzu dama nan da sati 2 jirgin Dubai zai daga sai ku shiga sau. Wani ihu ta saki ta rungumo ni kan ma kallon su kawai nake yi. Zaman mu a gidan Alhaji Yunusa gwanin daɗi, da farko ya rinka kawo min maza 'yan duniya, amma da na nuna masa bana ra'ayi sai ya ƙyale ni. Ina kallo za a zo a ɗauki Aisha. Za a zo a ɗauki Aisha. Ba za ta dawo ba sai safiya, ban taɓa damuwa ba har sati biyun ta cika. Ya kawo mana biza biyu ya ce abin da ya sa ke mahadi na yanke shawarar na kai ki Dubai saboda can commercial city ce, kowace irin sana'a kika zaɓa za ki sayar. Bizar shekara 3 aka yi muku, za ku biya ni a cikin shekara 1, ke na zaɓa miki gidan aiki. Ko da yake tare zan haɗa ku da Aisha, a hankali ke ma sai ki waye. Haka nan muka sake lulawa sai ga mu nan a ƙasar Dubai, wato UAE, wanda yake United Arab Emirates. Dubai ƙasar da ta zama mafarin mummunar ƙaddara ta da zan mutu da tabonta a ƙasar. Da na haɗu da mutane ma mabambanta, ƙasar da na haɗu da abubuwa masu taɓa zuciyata da gigita tunanina, ƙasar da na haɗu da ibtila'in da ban taɓa tunanin zan zo gare shi ba. Wasan ya fara ne daga ranar da muka isa gidan aikinmu. Babban gida ne mai ɓangarori daban-daban ciki. Cikin sa'a sai aka kai mu ɓangare ɗaya ni da Aisha. Ita tana kula da yaran gidan guda biyu, ni kuma matar gidan ta bani wani aiki mafi wahala, wato kula da gyaran ɓangaren mijinta da kuma ƙanin mijinta. Muka fara aiki ka'in da na'in.
Tahir, ka san me illata? Kyau. Tahir, mutane da yawa suna son kyau, amma ni nawa sai ya zame min masifa kuma gudumar tarwatsa rayuwata. Kai co da kyawun iri nawa, kai co da kyau irin nawa, mai ɗaukar hankalin maza. Tahir, kullum ina jin dama Allah ya yi ni a cikin jinsi mafi muni, kila da na tsinci daga ruɗin da na tsira daga ruɗin duniya da ruɗin shagalallu da waye-waye nata da sauransu. Duka duka za mu dakata a nan, sai mu haɗa littafi na 10 wanda shi ma tare suke don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta, littafin nan ya samu rubutu ne daga Fauziya Tasiu Umar, wanda ni Sadiq Namijuwan nake karanto muku shi. Har ila yau ina baran addu'ar ku, kuma ku kama sunana a cikin addu'ar ku, kuma ina godiya sosai sosai da du'a'in ku a gare ni.